Masu kallon mu, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran Afirka a taƙaice.
A ƙasar Sudan, shugaban jami'an wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewar matakan siyasar da aka ɗauka domin warware rikicin da ke faruwa a Darfur ta hanyar tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu bai samu nasara ba. A Afirka ta Kudu kuma, hukumar kare 'yancin ɗan adam ta fitar da rahoton ta na shekara-shekara wanda ke nuna koma bayan da aka samu wajen mutunta haƙƙin bil'adama a wasu ƙasashe da suka hada da Burundi, kudancin Sudan da Najeriya a nahiyar Afirka. A Zimbabwe kuma, matsanancin farin da aka kwashe sama da shekaru 10 ana fama da shi ya sa manoma cikin damuwa da kuma ƙarancin abinci. A Morocco kuma, an gudanar da wani taro a birnin Marrakech domin kare hakkin ƙungiyoyin addinai tsiraru a ƙasashen musulmi. A Afirka ta Tsakiya kuma, wata makarantar wucin gadin da hukumar UNICEF ta kafa a sansanin Mfoko na ilmantar da yara ƙanana da rikici ya raba da mahallansu.
Ƙarshen labaran Afirka kenan, sai wani karo idan Allah ya kai mu.